الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna ma Allah godiya da kadara tattaruwar mu a masallacin Tukur domin cika alƙawarin da aka yi na gabatar da daura tare da manyan malamanmu. Aka samu manyan malamai na wannan zamanin wanda suka yi ma shi ma ilimin addini hidima. Daga cikinsu al-Imam Ibn Uthaymeen ɗalibinsa ne. Al-Imam Ibn Uthaymeen ɗalibinsa ne, kamar yadda ka san al-Imam Ibn Qayyim da al-Imam Ibn Taymiyyah ko, haka shi ma yake da al-Imam Ibn Uthaymeen. Daga cikin kuma manyan ɗalibansa akwai Ali Bassam, wanda ya yi sharhin Umdatul Ahkam, Taysirul Allam ko, da kuma sauran littattafai.
Akwai me yake da suna Tawdihul Ahkam na sharhin Bulugul Maram, shine yayin shi. A taƙaice dai wannan malamin yana daga cikin malamai wanda suke abun alfahari, wanda idan kai makarancin addini ne ba za ka taɓa wadatuwa da iliminsu ba da littafansu. Za mu fara kai tsaye a cikin littafin, insha Allah za mu yi ƙoƙari mu taƙaita don saboda lokacin baya isa. Na tabbata da wannan kwanan guda biyu ba za su isa mu kare littafin, domin shi matsalar usulul fiqh baya yiwuwa sai da misali. Usulul fiqh ba ta iya yiwuwa a karance sa sai da misali. Akwai ka'idodin da ma gundarin su baka iya fahimtar sai an kawo ne, sai an kawo misali. Shi yasa 'yan magana suka ce bil misali yattadih al maqal, da misali ne magana take yake da suna take bayyana yanda ya kamata. Idan ku ga Alkur'ani mai girma ya kumshi misalai masu yawa, don saboda misali na daga cikin abin da zai sa a gane magana. Za mu tashi a muqaddima ta wannan littafin. Malam ya ce muqaddimatu al-musannif, muqaddima ta wanda ya wallafa wannan littafin shine Al-Sheikh Nasir Sa'di. Malam ya ce Bismillahir rahmanir rahim. Malam ya fara da bismillah, alhamdulillah nahmaduhu ala ma lahu min al-asma'il husna. Muna godiya ga Allah akan abun da ke gare sa na sunaye kyawawa, ma'ana muna yabansa da sunayensa masu kyawu, wasifati alkamilati al'uliya, da siffofi kammalallu maɗaukaka, wa ala ahkamihi alqadariyya al'amma, da kuma akan hukunce-hukuncensa na ƙaddara wanda suke gamammu, li kulli mukawwanin wa mawjudin, da dukkanin abun da Allah Maɗaukakin sarki ya halitta na alkawun. Idan aka ce alkawun ana nufin al'ashiya, kamar sama da ƙasa da sauransu. Wa mawjud shi kuma mafi yawanci ya shahi abubuwan da suke da rayuwa. Wa ahkamihi shari'iyyati ash-shamila, da hukunce-hukuncensa na shari'a wanda suke gamammu, li kulli mashru'in, da dukkanin abin da aka hukunta. Wa ahkamil jaza'i bis thawabi, da kuma hukunce-hukunce na sakamako ta sakayya na alkhairi lil muhsinin, ga mutane masu kyautatawa, wal iqabi, da kuma uquba lil mujrimina, ga wanda suke mujrimai. Ma'ana muna godiya ga Allah da yabo a gare sa akan wannan ni'imomin, domin ni'ima ce ka kyautata a kyautata maka, adalci ne ka munanta a munanta maka. Wa ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lah fi samai fil asma'i was sifati. Ina shaidawa ba abun cancanta da bauta sai Allah shi kadai, baya da abokin tarayya, fil asma'i ai fi asma'ihi wa sifatihi, wanda baya da abokin tarayya a cikin sunayensa da siffofinsa, wal ibadati wal ahkami, da kuma ibada da hukunce hukunce. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu, kuma ina shaidawa lalle Muhammad bawansa ne kuma manzonsa ne, alladhi bayyana al-hukma wal ahkama, wanda ya bayyana hukunce hukunce da hukunci, wa waddaha al-halala wal harama, kuma ya bayyana halal da haram, wa assala al-usula, sannan kuma ya assalta asallai, ma'ana ya zo da bayani na shari'a, wa fassalaha, kuma ya rarrabe ta, hatta statamma hada ad-din, har sai da wannan addinin ya cika, wastaqama, ya tsayu. Allahumma salli wa sallim ala Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa atba'ihi, khususan al-ulama al-a'lam. Allah kai salati da aminci akan annabi mu Muhammad sallallahu alaihi wa sallam da iyalansa da sahabbansa da mabiyansa, musamman malumai wanda suke al'alam, wanda suke tuta ce ta musulunci. Amma ba'du, bayan haka, fa hadhihi risalatun latifatun fi usul al-fiqh. Wannan wani ɗan saƙo ne takaitacce game da ilimin usulul fiqh. Sahlatul alfaz, wanda lafuzansa masu sauƙi ne, wadihatul ma'ani, ma'anoninsa a bayyane suke ƙarara, mu'inatun ala ta'allumil ahkami, suna taimakawa akan sanin hukunce-hukunce, likulli muta'ammilin ma'ani, ga dukkanin wanda yake lura da ma'anoni na shari'a. Nas'alullaha an yanfa biha jami'aha wa qari'aha. Muna roƙon Allah ya amfanar da wanda ya tattara wannan, sannan kuma da wanda ya karanta sa. Innahu jawwadun karimun, lalle shi Allah mai yawan kyauta ne kuma sannan mai karamci ne. Wannan kenan malam ya gabatar da shimfiɗa wadda take godiya ne da yabo da salati ga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, wanda yake an umurce mu duk abin da za mu farawa mu fara da bismillah da godiya ga Allah da yabo ga annabinsa. Kenan koyi da wannan ne yasa malam ya wannan shahidan, ya kuma gaya muna abin da littafin ya kumsa, shine hukunce-hukuncen usulul fiqh. Uwa masu girma, a ilimin usulul fiqh ilimi ne mai muhimmanci sosai wanda la yastaghni al'alimu anhu, duk mai neman ilimi ba zai taɓa wadatuwa da shi ba. Yana ɗaya daga cikin ulumul ala, ilmomi wanda suke da su ake fahimtar Alkur'ani da sunna ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. In dai kana so ka samu ilimi na addini, to dole sai ka yi ƙoƙari ka koyi ilimi na usulul fiqh, domin shine ilimin da zai koya maka cirato hukunce-hukunce, shine ilimin da zai iya fassara maka wata magana wadda aka yi a dunkule, shine ilimin da za ka karanta aya ka san mi ta ƙumsa, ka karanta hadisi ka san mi ta ƙumsa. Shine ilimin da in ka yi sa ba za ka zamanto ka matsalil himari ba yahmilu asfara. In dai har baka yi shi ba, to za ka sifantu da wannan ayar, ya zamanto kai ilimi dakonsa ne kake yi. Ana gane da kyau ko? Wannan shine kenan, wallahu ta'ala a'lam. Mala ya ce faslun. Wannan fasalin malam zai bayanin ta'rifu usulul fiqh, ma'anan usulul fiqh. Usulul fiqh hiya al-ilmu bi adillati al-fiqh al-kulliyya. Malam ya ce usulul fiqh ma'anansa shine sanin dalilai na fiqhu gamammu, sanin dalilan fiqhu gamammu shine ma'anan usulul fiqh. A wata ibara suke cewa hiya alqawaid allati tustanbatu biha al-ahkam min al-adillati mubashara. Shi ilimin usulul fiqh wasu ƙa'idodi ne wanda ta hanyar su ake cirato hukunce-hukunce daga dalilansu na Alkur'ani da hadisi. Wata ibara kuma suke cewa huwa ilmun ya'ni bi dirasati al-adillati shar'iyya. Shi usulul fiqh wani ilimi ne da yake kula da karatun dalilai na shari'a. Ana gane da kyau ko? Kina shi usulul fiqh dalilan yake karatu, ita kuma fiqhu hukunce hukuncen take bayyanawa da kuma dalilansu. To shi kuma dalilin yake karanta, kamar da malam zai bayani a nan ƙasa, wanda za mu kawo misali ta aya mu bayyana ina ne usul fiqh, ina ne fiqhu a ciki. Wa dhalika anna al fiqha, wannan kuma ya kasancewa ne domin ita fiqhu imma masailun, imma ta kasance wasu mas'aloli ne yutlabul hukmu alaiha, da ake neman hukunci a gare ta, bi ahadil ahkamil khamsa, ta hanyar ɗaya daga cikin hukunce-hukunce guda biyar. Idan aka ce al-ahkamul khamsa ana nuhin me? Alwajibu, almuharramu, almandubu, almubahu da kuma me? Almakruhu. Ana gane da kyau ko? Kenan ita fiqhu ɗaya daga cikin abubuwa guda biyu ne. In ma ya kasance wata mas'ala ce ta zo yanzu ake neman me? Ake neman hukuncinta. Ana gane da kyau ko? Yanzu giya ce ka ɗauko, giya menene hukuncinsa, menene hukuncinta? Fiqhu ake yi. Shine ma'anan fiqhu. In ma ya kasance wata mas'ala ce ake neman mata hukunci, halal ce ko haram ko kaza ko kaza. Wa imma dalailu, ko kuma ya kasance dalilai ne aka kawo, yustadallu biha ala hadhihi almasail, da ake buga dalili da ita akan wannan mas'ala. Ana zancen giya, me hukuncin giya? Me hukuncin giya? Haramun. Me dalilin haramcinta? Innamal khamru wal maisir wal ansabu wal azlamu rijsun min amali shaytani fajtanibuhu. Wannan shine dalilin ne, dalilin haramci. To wannan shine fiqhu. Imma wani abu ne ake neman hukuncinsa, ko a'a An san hukuncin abun amma ana neman masa ne dalili. Shine abin da yake nufi da wannan abun guda biyu. Sai ma ne ya ce fal fiqhu huwa ma'rifatul masail wad dalail. Yace dan haka fiqhu shine sanin mas'aloli da kuma dalilai. Wa hadhihi dalailu naw'ani, kuma dalilai kala biyu ne. Akwai kulliya, akwai al'adilla al-kulliya, akwai al'adilla al-juz'iyya. Dalilai na gaba ɗaya da dalilai wanda suke an cirato su ne daga na gaba ɗaya kin. Sai malam ya ce kulliyatun, al'adilla al-kulliya tashmalu kullu hukmin min jinsin wahid, shine wadda take kumsar kowanne irin hukunci a jinsi guda, min awwalil fiqhi ila akhirih, daga farkon fiqhu har zuwa ƙarshen sa. Ka qaulina, kamar misalin faɗin mu, al'amru lil wujub, shi umurni na wajibci ne. A wata ibarar suna cewa al'amru yaqtadil wujub, umurni yana hukunta wajibci. Wan nahyu lit tahrimi, shi kuma hani dan haramci ne. A wata ibarar an nahyu yaqtadi at-tahrim, hani yana hukunta haramci. Wa nahwihima, da makamantansu. Kun ga wannan kalmomin da aka faɗi su ne mi? Su ne usulul fiqh. Ana gane da kyau ko? Wannan kalmomin da shi ne zaka iya gane aya me take nuhi, me hukuncin aya. Sai ce wa hadhihi usulul fiqh, wannan shine usulul fiqh. Misali, Allah madaukakin sarki ya ce wa aqimus salata, wa aqimus salata. Yanzu shi mai ilimin usulul fiqh aikin sa a nan shine aqimu menene? Amru ne. Kuma mu malaman fiqh sun ce, malaman usul sun ce al'amru yaqtadi al-wujub. Kenan shi mai usulul fiqh sai ya ce sallah wajibi ce. Shi kuma mai fiqh zai ce Allah ya ce ku yi sallah. Amma shi mai usulul fiqh ce sai ya ce mi? Sallah wajibi ce. Dan mi? Dan saboda Allah ya ce wa aqimu, amrun ne, wal amru yaqtadi al wujub, ko kuma wal amru lil wujubi. Kenan shi ya hidda ne, ya hidda hukunci daga cikin mi? Daga cikin wannan ayar. Mali ce wa adillatun juz'iyyatun tafsiliyya, da kuma dalilai wanda suke a juz'iyya, ma'ana an cirato su ne daga wani abu, ko kuma wanda suke rababbi ne, ma'ana an raba su daga wani abu. Misali, a cikin aya guda za a iya cirato, a cikin sura guda za a iya cirato wani hukunci ko wata aya, ko a cikin aya ma guda za a iya cirato wata jumla a yi dalili da ita. To wannan su ake ce ma adilla juz'iyya. Yace taftaqiru ila an tubna ala al-adillati al-kulliyya, suna buƙata, ma'ana su al-adilla tafsiliyya suna buƙata zuwa ga a gina su ala al-adillati al-kulliyya, akan dalilai wanda suke gamammu. Fa idza tammat, idan wannan sun cika, an kawo dalili tafsili sai aka ɗora shi, aka yi hukunci da shi ta hanyar dalili kulli, hukima alal ahkami biha, sai a yi hukunci da shi. Ana gane da kyau ko? A nan abin da yake nuhi shine dalili juz'i yana buƙatan a kawo masa dalili kulli. Wa aqimus salata, ku tsayar da sallah. A nan kai tsaye Allah dai ya ce ami a tsayar da sallah, amma shin Allah ya ce dole ne a yi ta, ko kuma a'a ya ce in dai kuna so ku yi ne? To wannan sai in ka yi aiki da usulul fiqh zaka iya sanin mi, zaka iya sanin mi, zaka iya sanin wannan hukuncin. Ana gane da kyau ko? Kenan wa aqimus salata dalili ne juz'i. Idan ka ce wa aqimus salata amrun ne, wal amru yaqtadi al wujub, kenan al amru yaqtadi al wujub shine dalili kulli wanda da shi aka gina mi, aka huddu hukunci na wa aqimus salata. Sai malam ya ce al ahkamu mutarratun ila adillatiha at-tafsiliyya, dan haka hukunce hukunce suna buƙatuwa dole zuwa ga dalilai wanda suke rababbu. Wal adillatu tafsiliyya, su kuma dalilai rababbu, mutarratun ila al adillati al kulliyya, suna tilastuwa, suna buƙatan dalilai al kulli dan saboda bayanin su ya hutu ƙara. Abubuwa guda uku ne: hukunci, dalili, ƙa'ida. Mu ɗauki sallah, ana gane da kyau ko? Muna buƙatan dalilinta.
Wa aqimus salata shine dalili tafsili. To muna buƙatan kuma ƙa'ida wadda za ta bayyana hukuncin me? Hukuncin sallar. Menene al'amru yaqtadi al-wujub? Ka ɗauki duk wata aya wadda take ta ƙumshi umurni ko ta ƙumshi hani, idan ka bi a bisa kan wannan abun guda uku, to za ka iya huɗu hukunci. Hukunci ko kuma a ce mas'ala, dalilin ta alkur'ani ko hadisi, sai ka'idar da za ta bayyana ne, za ta bayyana hukuncin. Ita kuma ka'idar daga me ake kira ta? Daga usulul fiqh. Malai ce wa bihadha na'rifu ad-darurata wal haja ila ma'rifati usulul fiqh. Da haka da wannan ne muke sanin buƙatuwa da tilas zuwa ga sanin usulul fiqh, wa annaha mu'inatun alaihi, kuma kasancewar usulul fiqh mai taimakawa ce akan sanin hukunce-hukunce. Wa hiya asasun nazari wal ijtihad fil ahkam, ita ce kuma asali na kallo da ijtihadi a cikin hukunce-hukunce. Mutum ba zai taɓa kai darajatul ijtihad ba, daraja ta iya hudda hukunce-hukunce, in ba ya san a me da suna usulul fiqh ba. Na'am, wannan kenan a taƙaice shine ta'arifin usulul fiqh, wanda ta'arifi na ilimi yana ɗaya daga cikin mabadi'ul ulum al-ashra. Akwai abubuwan da ake cewa mabadi'ul ulumi al-ashra. Kowanne ilimi yana da mabadi'in nan guda 10. Ana gane da kyau ko? Daga cikin su akwai at-ta'rifi, sai an kawo me yake da suna, sai an kawo ta'rifi a cikin su. Malam ya ce al-ahkamu allati yaduru al-fiqhu alaiha khamsatun. Yanzu can shinhiɗa ce, yanzu ne za mu shiga a cikin me? A cikin ilimin na usulul fiqh. Hukunce hukuncen da fiqhu take gudana a kansu. Alwajibu, wajibi, alladhi yusabu fa'iluhu wa yu'aqabu tarikuhu, shine abinda in mutum yayi sa za a saka masa a bashi lada, wa yu'aqabu tarikuhu, wanda kuma bai yi shi ba ya barsa za a yi masa uquba. Kawan misalin me? Kawan misalin me? Sallah gade ya kamata a barta ko a barta gehe, ta sha misalai da yawa. Yawa, don misalin azumi, kuma azumin ba kowanne ba ko na Ramadan, wannan shine in baka yi ba za a baka lada, za a baka zunubi, in ka yi za a baka lada. Kenan shine wajib. A wani kauli suna cewa alwajibu huwa ma talaba shari'u fi'luhu ala wajhi al-jazmi, shine abin da shari'a ta nemi a yi sa tare da ƙarfafawa a wajen neman aikin. Ana gane da kyau ko? Wannan shine. Kuma ko ayoyi da yawa sun zo wanda suke ƙarfafa azumi, ayoyi da yawa sun zo wanda suke ƙarfafa sallah. Kenan sai nuna sallah wajibi ce, azumi wajibi ne. Wal haramu, hukunci na biyu na shari'a shine abin da yake haramun, didduhu, kishiyarsa, ma'ana shine kishiyar me? Kishiyar wajibi. Ai alladhi yu'aqabu fa'iluhu wa yuthabu tarikuhu. Ana gane da kyau ko? Haramun shine abun da za a ba mutum zunubi in yayi, a ba shi lada in ya bari, amma sai da niyya. Yanzu misali, mutum ne ya bar yin zina, amma shi kawai don saboda babu ‘yan canji ne a aljihu. Ana gane da kyau ko? Wannan da ya bari zina yana da lada? Baya da lada, domin dan rishin babu ne abba yi ba, kenan baya da lada. Amma wannan yana da damar yayi, yana da kuɗin, ana gane ku, kuma akwai ƴan matan ma suna kawo kansu, amma kuma sai ya kame, inni akhafu Allah rabbul alamin. To wannan shi yake da lada in ya bari. Kenan shi haramun sai in ka bari dan Allah ne zaka samu ne, zaka samu lada. A wata ibarar suke cewa al-haramu huwa ma talaba shari'u tarkuhu ala wajhi al-jazm, shine duk abin da shari'a ta nemi a bari tare da ƙarfafawa a wajen neman a bar abun nan. Sai al-masnun, shine abin da aka sunnanta, shine alladhi yusabu fa'iluhu, shine abin da wanda yayi sa ana bashi lada, wala yu'aqabu tarikuhu, ba a yin uquba ga wanda ya bar sa. Kawon misalin me? A siyamu yawmi Ashura.
Azumin ranar Ashura, kun ga sunna ne ko? Wannan idan ka bari ba za a baka zunubi ba, amma in ka yi wa za a baka lada. Sai ya ce wal makruhu, ana gane da kyau ko? Nan a wajen almasnun wasu malamai suna ce masa almandub, kenan ibara ce. Wasu malamai suna cewa mandub, wasu suna cewa me? Suna cewa masnun. A wata ibarar suna cewa huwa ma talaba shari'u fi'luhu ala ghairi wajhi al-jazmi, shine duk abin da shari'a ta nemi kayi ba tare da ta cilasta ba a wajen yi. Wal mubahu, shi kuma al mubah, al makruhu ko? Wal makruhu didduhu, makruh shine kishiyar mandub, shine kishiyar masnun, ay alladhi yuthabu tarikuhu wa la yu'aqabu fa'iluhu, shine abin da in kai za a baka lada, in ka bari za a baka lada, amma idan kai ba za a baka ni ba zunubi ba. To ku bani misali. Na'am, misalin makruhi a ya zamanto daban, bai shahi wata ibada ba. Misalin da bai shahi wata ibada ba. A sa hula, a ci da hannu, ci barin ci da hannun hagu, barin ci da hannun hagu, anya wannan yana zamantowa makruhi ma? Ana ganewa? Jayyid. Yana iya zamantowa makruhi tunda asalin shi ba ibada ba ne ko? Cin abinci asalin shi mubah ne. Kenan sai zamanto sunna ne ci da hannu na dama, amma idan ka ci da hannun hagu ba za a baka zunubi ba. Ana ganewa da kyau ko? Wannan shine yana iya ɗaukan haka. Mutum ya zamana masallaci ba tare da ya tahiyatul masjid ba, jazakumullahu. Kun ga makruhi ne ko? Sunna ne idan ka shigo masallaci kai, makruhi ne ka shigo masallaci ka zamna. Wannan shine kenan, jazakumullahu khairan. Sai malam ya ce wal mubahu mustawa tarafaini, shi kuma al mubah shine abunda yake tsakanin gihe guda biyu, shine suke cewa huwa ma la yata'allaqu bihi amrun wala tarkun, shine abunda ba a ce kayi ba kuma ba a ce kami ba, ba a ce ka bari ba. A wata ibara suke cewa huwa ma la yata'allaqu bihi thawabun wala iqabun, shine abunda in kai ba za a baka lada ba, kuma in ka bari ba za a baka bi ba zunubi ba. Ana gane da kyau ko? Sai dai mubah shi ma yana da ka'idodi wanda suke suna da yawa a ƙarƙashin sa. Daga cikin shi shine suke cewa al-mubahatu tanqalibu ibadatun binniyati. Wannan ka'ida ce mai muhimmanci. Al-mubahatu tanqalibu ibadatun binniyati salihat. Duk abin da asalin shi ba za a baka lada ba za a baka zunubi ba, in kai niyya to za a baka lada a cikin sa. Ana gane da kyau ko? Asali cin abinci in ka ci ba za a baka lada ba, ba za a baka zunubi ba. Amma in ka ci abincin da niyyar ka ji ƙwarin gwiwa na zuwa wajen daura misali, ana gane da kyau ko? To wannan cin abincin ibada ne, za a baka lada. Wannan shine kenan. Karatun boko kake yi, in kai niyyar ina karatun boko dan in samu abun da zan taimaka ma iyayena da iyalina, to wannan karatun boko menene? Ibada ne. Na'am. Bacci tsakanin azahar da la'asar shi ma ko? Shi ma in kai da niyya zaka samu lada. Kun gani mubah ne, amma in qalaba ibada li ajlin niyya, ya koma ibada dalilin niyya. Kenan idan ka riƙe wannan ka'idar, wallahi rayuwarka gaba ɗaya za ta kasance ibada. Shi yasa ɗaya daga cikin magabata yake cewa inni la astahibbu an takuna li niyyatun fi kulli shay'in hatta fi nawmati wa qaumati, hatta fi nawmati wa qaumati. Yake cewa ni a komi ina son in yi niyya, hatta a cikin kwana da zan yi da kuma rashin kwanan da zan yi. Idan zan kwanta sai in yi da niyyar dan in ji kwarin gwiwa na tashi me in yi sallar asuba ko in yi qiyamul laili. Wata in ki kwantawa da niyyar dan kada a zo in kwanta sallar asuba ta ni ta kubuce mini. Ana gane da kyau ko? Wannan shine kenan. Mala ya ce wa yanqasimul wajibu ila Wajib yana kakasuwa zuwa fardu ainin, farilla ta ainihi, yutlabu fi'luhu min kulli mukallafin balighin aqilin, shine abunda ake neman aikata shi ga dukkanin mukallafi wanda yake baligi aqili. Mukallaf shine wanda yake balighun aqilun, shine mukallaf. Wa huwa jumhuru ahkami shari'ati alwajiba, shine kuma mafi yawan hukunce-hukuncen shari'a wanda suke dole. Kenan shine fardu ainin. Wata ibara suke cewa huwa ma yunzaru ila al-fa'ili bi nafsihi. Fardu ainin shine abunda ake kallon mai aikatawa. Ana gane da kyau ko? Wa ila fardu kifayati, sannan kuma yana kasuwa zuwa ga fardu kifaya. Wa huwa alladhi yutlabu husuluhu, shine abunda ake neman samuwarsa, wa tahsiluhu, da kuma yin sa minal mukallafina, daga mukallafai. La min kulli wahidin bi ainihi, ba wai ana neman kowanne ɗaya da kansa ba sai yayi aikin. Ka ta'allumil ulumi, kaman neman ilimi na ilmomi, a nan yana nufin ulumul ala, wasina'atin nafi'a, da sana'o'i masu amfani, wal adhan, da kiran sallah, wal amri bil ma'rufi wan nahyi anil munkar, da umarni da kyautawa da hani da mummuna. Kenan wa'azi ba dole ba ne sai kowa ya wa'azi ko? Wa nahwi dhalika, da makamancin haka. Kenan bambancin da ke da kwai tsakanin fardu ain da fardul kifaya. Fardu ainin huwa ma yunzaru ila al-fa'ili bi nafsihi, shine abin da ake kallon mutum yayi ko bai yi ba. Wa fardun kifaya huwa ma yunzaru ila al-fi'li nafsuhu, shine abin da aikin ake kallo. An yi kiran sallah a garin, ana kiran sallah ko ba a kiran sallah, ba ana nufin ba a garin akwai ladanai ko mi ko ba ladanai, a aikin dai ake kallo, shine fardun kifaya. Idan dai an yi aikin to ya wadatar. Shi kuma fardu ainin kowa dole sai yayi. Wannan shine kenan. Mali ce wa hadhihi al-ahkam al-khamsa tatafawatu tafawutan kathiran. Wannan hukunce hukuncen guda biyar suna wasu sun yi wasu da me yake suna da hihiko mai yawa. Ana gane da kyau ko? Shi yasa suke cewa al-muharramatu tatafawat, abubuwan da suke haramun wani yahi wani ne. Zina ba ɗai take da me yake da suna da istimna'i ba ko? Zunubin su ba ɗai ba ne. Kun ga duka haramun ne, amma wani haramun tahiri tahi wani. Haka kuma suke cewa alwajibatu tatafawat, abubuwan da suke dole su ma sun sha bamban. Kun gani me yake da suna sallah ba ɗaya take da mi ba da azumi a wajen mi, a wajen daraja da wajibci. Shine ma'anan al-ahkam. Wa hadhihi al-ahkam al-khamsa tatafawatu tafawutan kathiran, suna shan bamban, shan bamban mai girma, wasu sun yi wasu, bi hasbi haliha, da abin da ya shahi ya danganci halinta, wa maratibiha, da kuma matsayinsa, wa athariha, da kuma abin da suke jayowa. Bala'in da shan giya yake jayowa yahi bala'in da zina take mi take jayowa. Shine suke cewa a me yake da suna, a me yake da suna al-khamru baridu zina, ma'ana shi shaye-shaye rezo ne da yake kaftan mutum zuwa ga ya je yayi zina. Fama kanat maslahatuhu khalisa aw rajiha, dan haka duk abin da ya kasance maslaharsa ta yi yawa ko kuma gaba ɗayansa maslaha ne, aw rajiha, ko kuma mafi yawansa maslaha ne, amara bihi shari'u, shari'a za ta yi umarni da shi, amra ijabin, umarni na wajabci, aw istihbabin, ko umarni na mustahabbanci. Ma'ana idan shari'a ta ce a yi abu, ya danganci da mahimmancinsa ne. In ya kasance mafi yawancinsa maslaha ne ko gaba ɗayansa maslaha ne, to za ka ga shari'a ta me ta wajabta wannan abu. Sai ce wa ma kanat mafsadatuhu khalisatan aw rajiha, abin da kuma ya kasance bannarsa, abin da ya kasance bannarsa ko kuma gaba ɗayansa banna ce, shine mafsadatuhu khalisa, abin da ya kasance gaba ɗayansa banna ce, aw rajiha, ko mafi yawancinsa banna ce, naha anhu shari'u, shari'a tana hani a kansa, nahya tahrimin, hani na haramci, aw karahatin, ko kuma hani Na karhanci. Fa hadal aslu, mala ya ce wannan asalin, yuhitu bi jami'il ma'murat, ya game gaba ɗayan abubuwan da aka umurta, wal manhiyat, da abubuwan da aka hana. Abin da mala yake so ya ce a nan, duk abin da kaga shari'a ta yi umurni ko ta hana, to tana lura ne da maslaha da mafsada. Shine malamai suke cewa mura'atul masalihi wal mafasidi. Da aka ce shan giya haramun ne, dan me yasa aka haramta ta? Dan babu maslaha ko kuma a'a dan mafsada ce gaba ɗaya? Koya ne? Ku bani amsa. Mafsada ce, amma gaba ɗayanta mafsada ce? Aha, dan mafsada ta himi ta hi yawa. Domin Allah ma da kansa me yake? Fihi, aha, fihi ithmun kathirun wa manafi linnasi. Kenan shi yasa malamai suke cewa a duniya komi zaka samu ya ƙunshi abubuwa guda biyu, alkhairi da sharri. Abubuwa guda biyu ne wanda su gaba ɗayansu sharri ne, gudan kuma gaba ɗayan shi alkhairi ne. Ana gane da kyau ko? Me gaba ɗayan shi alkhairi ne? Aljanna. Jazakumullahu khairan. To me gaba ɗayan shi sharri ne? A wuta. Ita wannan kun yi tifaki. To bayan wuta kuma da ni? Iblis. Malamai suka ce Iblis shi ma ba gaba ɗayan shi sharri ba ne. Ana gane da kyau ko? Domin Iblis da shi ne Allah yake bambanta ɗan duma da kabewa, da shi ne Allah yake bambanta tsaba da tsakuwa. Ana gane da kyau ko? Ina akwai wani ɗan amfani amfani. Kuma bayan shi Iblis shi ma ƙarshe ai zai wa'azi ko? To tunda ko yayi wa'azi ai ko ya ɗan amfanar. Ana gane da kyau ko? Fala talumuni wa lumu anfusakum. Allah ya muku inna Allah wa'adakum wa'adal haqq. Kun ga shi ma ya tabbata. Ana gane da kyau ko? Wannan shine kenan. Na'am. Kenan dai duk abin da kaga shari'a ta hana, ɗaya cikin biyu ne. In ma ya kasance gaba ɗayansa mafsada ne ko mafsada ta yi yawa. Duk abin da kaga shari'a ta yi umurni a yi, to in ma ya kasance gaba ɗayansa alkhairi ne ko kuma ya kasance alkhairinsa ya yi ne, ya yi yawa. Dama rayuwa haka ake so ka rayu. Komi ka riƙa dubin alkhairi ya yi yawa ko sharri. Mala ya ce wa ammal mubahatu, shi kun mubahat abin da yake mubah, fa inna shari'a abahaha wa adina fiha, shari'a ta halatta kuma ta yi izini ayi. Wa qad yutawassalu biha ila alkhair, kuma shi mubah ana iya bin hanya da shi zuwa ga alkhairi. Fa tulhaqu bil ma'murati, dan haka a wannan lokacin sai a hada shi da abubuwan da aka yi umarni. Wa ila sharri, idan kuma zuwa ga sharri ne, fa tulhaqa bil manhiyati, sai a sanya sa a cikin abubuwan da aka hana. Ma'ana abin da yake nihi, abin da yake asali ba za a baka lada ba za a baka zunubi ba. Yakan iya zamanto a baka zunubi in kayi, yakan iya zamanto a baka lada in kayi. Ta hanyar mi wannan ka'idar ya ce fa hadha aslun kabirun, ya ce wannan asali ne mai girma, ku rubuta shi a gehe, ka'ida ce mai zaman kanta. Yana da kyau ku yi ka'ima ta alqawaid wanda za mu hiddo a cikin wannan littafin, ko kuma ka yi alama in ka je daga baya ka hudda ta a gehe ka haddace. Alwasa'ila, anna alwasa'ila laha ahkamul maqasid, ka'idar shine alwasailu laha ahkamul maqasidi. Alwasa'il shine hanyoyi, laha ahkamul maqasidi suna da hukunce-hukuncen manufa. Wasa'il hanyoyi suna da hukunce-hukuncen manufa, ma'ana hanyar da ka bi daidai niyyarka daidai ne daidai hukuncinta. Sai ce wa bihi na'lamu anna, ya ce da haka da wannan ne za mu sanin cewa ma la yatimmul wajibu illa bihi fa huwa wajibun, duk abin da sai da shi za a yi dole, za a yi wajibi, to shi ma wajibi ne. Ita ma wannan ka'ida ce wanda ana cirato su ne a ƙarƙashin wannan alwasa'ilu laha ahkamu almaqasid. Duk abin da sai da shi za a yi wajibi, to shi ma menene? Wajibi ne. Sanya kaya wajibi ne ko mustahabbi ne ko mandub ne? A kai tsaye a sa kaya dai nace. A yawa mubah yana daga cikin mubahat. Idan nace sa kaya ina nufin wannan ya sa shadda, wannan shadda in ka sa za a ce za a baka lada in ka sa shadda.
Ko kuma in ka sa da yake da suna gariya ko abin da ya kama da haka, kai tsaye za a cewa allibasu mubahun, sa kaya mubah ne, amma akwai lokacin ne zakuwa dole ka sa kayan. Misali, idan ka tashi zuwa me? Zuwa sallah. Allah ya ce, ya bani adama khudhu zinatakum inda kulli masjidin, ay usturu auratakum idza aradtumus salah, ku suturta al'aurarku. To yanzu sai ya kasance idan lokacin sallah yayi, kenan yanzu sa kaya gare ka menene? Wajibi ne. Amma asali shi sa kaya menene? Mubah ne. Amma in ya ta'allaka da wata ibada sai ya zamanto me? Sai ya zamanto wajibi, dole ne. Ana gane da kyau ko? Sai ya ce wa ma la yatimmul masnunu illa bihi fa huwa masnunun. Duk abunda sai da shi za a yi sunna, to shi ma sunna ne. A nan zan ba da wani misali wanda zai birge tuzurai. Ana gane da kyau ko? Duk abin da sai da shi za a yi sunna, to shi ma sunna ne. Asalin aure menene? Sunna ne. Don haka kallon matar da kake so ka aura menene? Sunna ne. Ma la yatimmu masnunu illa bihi fa huwa masnunun. Ana gane da kyau ko? Amma matar da kake so ka aura, ana gane da kyau ko? Wannan shine kenan. Kallo sunna ne, annazu ila al-maktuba sunnatun. Amma kun gani da a banza banza zaka zo ka kalle ta, mi za a baka? Zunubi. Amma da yake yana da alaka da ni ibada, sai aka baka ni, sai ɗauki hukuncin wannan ibadar da kake so kai da shi. Wa ma yatawaqqafu al-haramu alaihi fa huwa haramun. Dukkanin abin da sai da shi za a haram, to shi ma menene? Haramun ne. Asalin balaguro menene? Mubah ne. Ba dole ba ne sai kai balaguro. An gane ko? In ya zamanto dole kai balaguro, to aikin hajji ne. To balaguro mubah, asali ba za a baka lada ba, za a baka zunubi ba. To yanzu ana kokowa da Magaran, rumtsa idanu ne za kai ka yanka da Magaran ko sai ka yi balaguro? Kenan wannan balaguron shi ma menene? Haramun ne a wannan lokacin, bi annahu ta'allaka bil harami, ma la yatimmu al haramu illa bihi fa huwa haramun. Kenan balaguron da za ka yi zuwa kallon kokowa shi ma menene? Haramun ne. Amma asalin balaguron ba mi ba ne, ba haramun ba ne. Amma dan ka ta'allaka shi da haramun sai zamanto haramun. Shi yasa balaguro malamai suna ganin ma in kana balaguro na zuwa abin da yake haramun, ko ƙasar ba halatta maka ba. Ka'ida ce suke cewa la tustabahu rukhsatu fil ma'siyah, ba a halatta rahusa a cikin sabon Allah. Zaka balaguro na zuwa ƙwallo, to cika sallar ka. Dole sai ka yi sallar kuma sai ka cika ta, tunda Allah ya sauƙi ne ga mutanen kirki, to kai mutumin banza sauƙi mai Allah ya maka? Wannan shine kenan. Wallahu ta'ala a'lam. Ko da ke akwai malaman da suke inkarin haka, amma dai wannan shine mafi yake da suna, ita ce ra'ayi na jumhurul ulama, la tustabahu rukhsatu fi ma'siya. Abin da yake na sabo ba a yi masa sauƙi a ciki.
Idan mutum ya saba ya zai wannan hukunci zai ja sallar.
Zai ne zai cika sallar.
Zai cika sallar da
Wanda ya je wannan hukuncin zai cika sallar ko ba zai cika ba? A zai cika ko ba zai cika ba? In ba a ɗau lokaci ba zai cika, in kuma an ɗau lokaci kuma wannan kuma sai ta istighfari. Ana gane da kyau ko? Wannan shine kenan, wallahu ta'ala a'lam. Domin akwai al'uzru bil jahli, kenan jahiltar wannan ne yasa yayi shi, kuma al-jahlu min al-a'zar, da a ce bai sallar gaba ɗaya ba ne. Yanzu mutum ne ya musulunta, ko kuma mutum ne ya musulunta akan hanya, sai da ya sati guda sai ji labarin ai duk musulmi sai ya yi sallah. Yanzu wannan sallar sai a ce duk sai ya biya ta. Ai kun ga duk da ya musulunta amma ba zai a ce ba ya biya ta, dan saboda bai ma san da ana mi ba, ana yin sallar. Wannan shine kina, wallahu ta'ala a'lam. Wa wasailul makruhi makruha, duk abin da yake sai da shi za a yi makruhi, shi ma menene? Makruhi ne. To a nan zan bar ku ku bani misali. Misali me za ku bani? Duk abin da sai da shi za a yi makruhi, to shi ma makruhi ne. Na.
Ya ba da misali ko masallaci da yake a wannan masallaci.
Yanzu idan ya zama na shigo masallaci, sai waya ta ce za ta ɗauke min hankali, sai ya samu damar yin wannan Wannan waya ɗin ko wasu ko da zai hana ni.
Jazakumullahu khairan. Wannan me yake da suna, misali ne mai kyau. Ka shigo masallaci ka zamna baka yi tahiyatul masjid, menene? Makruhi ne ko? Ana gane da kyau ko? To idan ya kasance dama abin da zai ɗauki ma hankalin ka yi tahiyar shine ka ɗauki salula. To kenan makruhi ne a wani lokacin ka ɗauki salula, ka bar da cikin aljihu don ka samu ka yi tahiyatul masjid. Wannan misali ne mai kyau. Akwai wani misali kuma? Na'am. Jazakumullahu khairan. Almubazzaranci da ruwa wajen mi? Wallahi wannan misali ne mai kyau, ya mahi na farko. Jazakumullahu khairan. Kai almubazzarantar da ruwa wajen arwalla makruhi ne. Mu lokacin ma tsohi tsoro suke ba mu, tsoho musamman kuma a bakin ƙofar shi muke arwalla, to sai mu taɓata mishi hanya. Kun san tsohi da dubarar su. Sai ce hadisi ya zo a hadisi, duk wanda yake ɓata ruwa da yawa a wajen arwalla, ruwan nan za a maida mushi su katon maciji bayan ya mutu a cikin kabari shi tsarar shi. Daga wannan lokacin muka bar ɓata mishi hanya da ruwa. Wannan dubara ce, kun ga dubara ce suka yi irin ta tsohi. Makruhi ne ɓata ruwa da yawa. Kenan dan haka makruhi ne ka zuba ruwa da yawa a cikin misahani, in ka san in ka zuba su zaka iya mi? Zaka iya ɓata su. Ana gane da ke ko? Jazakumullahu khairan. A taƙaice dai wa masu girma, wannan su ne al-ahkamu at-taklifiyya al-khamsa. Ana gane da kyau ko? Al-ahkamu kala biyu ne. Akwai al-ahkamu at-taklifiyya, akwai al-ahkamu al-wada'iyya. To wannan al-ahkamu at-taklifiyya ne muka gani, mai yiwa a gaba mu samu al-ahkamu al-wada'iyya, wanda al-ahkamu at-taklifiyya dama su ne al-ahammu, su ne mafi muhimmanci. Al-adillatu allati yustamaddu minha al-fiqhu arba'atun. Mala ya ce fasali mai bayani akan dalilan shari'a ko dalilan fiqhu. Yace dalilan da ake cira su fiqhu daga ciki guda huɗu ne. Duk hukuncin da kaga an cira to ta hanyar wannan abubuwan guda huɗu ne aka cira to sa. Na farko alkitabu was sunna, alqur'ani da sunna, wa huma al-aslu, kuma su ne asali, alladhi khutiba bihi al-mukallafuna, wanda da su aka yi magana ga mukallafai, ma'ana su ne asalin wanda suke ma mukallafai magana, alqur'ani da sunna. Wambana dinuhum alaihi, kuma asali ta hanyar su ne addini ya ginu. Wal ijma'u, sai malam ya ce na uku shine ijma'i. Zamu gani akwai fasali mai zaman kansa akan ijma'i. Wal qiyasu sahih, da kuma qiyasi, amma ba kowane iri ba, sahih, domin akwai al qiyasu sahih, akwai al qiyasu batil. An gane da kyau ko al qiyasu ma al fariq au kama yaqulun. Wannan shine kenan. Duka za mu gani shi ma qiyasi akwai wuri mai zaman kansa wanda ya bayani akan qiyasi. Yace wa huma mustanidani ila alkitabi was sunna, kuma su wannan qiyasi da ijma'i su ma suna dogara ne da alqur'ani da sunna. Kenan asali dai dalilai na shari'a qur'ani ne da me? Da sunna. Daga cikin su kuma ake samun ijma'i da qiyasi. Fal fiqhu min awwalihi ila akhirih, dan haka ita fiqhu daga farkon ta har zuwa ƙarshen ta, la yakhruju an hadhihi al-usul al-arba'a, baya huta daga waɗannan asallan guda huɗu. Ana gane da kyau ko? Alqur'ani, sunna, ijma'i da mi? Da qiyasi. Alqiyasu sahih ko? Wasu malamai mutlakan sakin shi suke yi, domin ko ijma'i shi ma ya akwai batil ko hadisi shi ma ya akwai batil ko, amma kun musu ce alhadisu sahihi ba. Kenan shi yasa wasu malamai kai su ce alqiyas. Wannan shine kenan, wallahu ta'ala a'lam. Malai ya ce wa aktharul ahkamil muhimma, kuma mafi yawan hukumce hukunce masu muhimmanci na addini, tajtami'u alaiha al-adillatu al-arba'a, dalilan ga guda huɗu suna haɗuwa a cikin su, tadullu alaiha nususul kitabi was sunna, wanda dalilai na alqur'ani da sunna za su buga dalili a kansu. Wa yujmi'u alaiha ulama, kuma malamai su yi ijma'i akai. Wa yadullu alaiha alqiyas sahih, kuma har yanzu qiyasi ingantacce sai ya nuna shi. Ana ganiya abin da malai yake nuni shine hukunce hukunce masu muhimmanci na addini zaka samu Alqur'ani ya tabbatar da su, hadisi ya tabbatar da su, ijma'i ya tabbatar da su, sannan kuma qiyasi ya tabbatar da su. Bari mu ba da misali na kasuwanci. Me dalilin kasuwanci a Alqur'ani? Wa ahalla Allahu al-bai'a wa harrama riba. Me dalili na kasuwanci a hadisi? Albayyani bil khiyari ma lam yatafarraqa. Ana gane da kyau ko? Na. To, menene dalilin shi a ijma'i? Shine sahabbai sun yi ijma'i domin sun yi, an gane da kyau ko? Kun ba a taba samu wanda ya inkari akan cewa ba babu kasuwanci. Kenan ijma'in sahabbai ne, shi zai bi har wannan lokacin. Na uku, qiyasi. Ana gane da kyau ko? Qiyasi shi kuma ai da hankali ake yin sa ta hanyar Alqur'ani da hadisi. Idan Alqur'ani ya ce ya halatta kishiyar kasuwanci shine mi? Riba. To tabbas ya halatta mi? Kasuwanci. Ana gane da kyau ko? Kenan wannan shine. Kenan a hankalce in an halatta, in an haramta abu, to ana nufin an halatta mi? Kishiyarsa. Malamai suke ce al'amru bi shay'i nahyun an diddihi wan nahyu an shay'i amrun bi diddihi. In aka hana abu, to an yi umurnin kishiyarsa ne. An ce kakka yi zina, to an ce ka yi ne, ka yi aure. Ana gane da kyau ko? An ce ka faɗi gaskiya, kina an ce kakka yi ne, kakka yi ƙarya. Wannan shine kenan. Sai ya ce lima fiha min al manafi'i wal masalih. Kuma irin wannan hukunce hukuncen da Alqur'ani da hadisi da ijma'i da qiyasi ke tabbatarwa, suna tabbatar da su ne lima fiha min al manafi'i wal masalih, dan saboda abun da ke a cikin su na amfanunnuka da kuma maslaha. In kanat ma'muran biha, in ya kasance abin da aka yi umurni ne. Wa min al madarri, kuma ya kasance cutarwar da ke a cikin ta ce yasa aka hana ta. In kanat manhiyan anha, idan ya kasance abin da aka hana ne. Ma'ana abin da yake nufi, duk abin da kan Qur'ani da sunna da qiyasi da ijma'i sun tabbatar, in abin da aka hana ne dan saboda cutawar da ke a cikin sa ne. Duk abin da aka yi umurni, dan saboda me yasa aka yi umurni da shi? Dan saboda amfanin da ke akwai ne ke akwai a cikin sa. Mali ce wal qalilu min al ahkam, kaɗan ne daga cikin hukunce hukunce, yatanaza'u fihi al ulama, malamai suke jayayya game da hukuncin su. Wa aqrabuhum ila sawabi fiha, kuma wanda yafi kusanci da daidai a cikin su, man ahsana raddaha ila hadhihi al-usul al-arba'a, shine wanda ya kyautata mayar da su zuwa ga wannan asallan guda huɗu na Alqur'ani da sunna da ijma'i da qiyasi. Abin da yake nihi, mafi yawan hukunce-hukunce na shari'a akwai dalilai a cikin su, Alqur'ani, sunna. Kaɗan ne za ka samu babu dalili a cikin su kai tsaye, sai an yi ne, sai an yi ijtihadi. Ana gane da kyau ko? Amma ko su ƙarshenta dai za a samo su ne ta hanyar me? Alqur'ani was sunna. Domin Allah ya ce ma farratna fil kitabi min shay'in. Wani ya ce to kun ce Alqur'ani ya ce bai bar komi ba, to ai Alqur'ani ba mu ji inda ya ce ga inda ina ji wani bihilla ce. Ana gane da kyau ko? In to ai ba ji inda Qur'ani ya ce ga yanda ake kosai ba. Ana gane da kyau ko? Baka ji inda Qur'ani ya ce ai ake kosai ba. To ai Allah ya ce fasalu ahla dhikri kuntum la ta'lamun. Je ka tambayi mai tuya kosai ya ake tuya kosai. In ka tambaye ta, to kai aiki da umarnin Qur'ani kenan. Qur'ani ya gaya ma ya ake kosai. Sai malam ya ce faslun fil kitabi was sunna, fasali mai bayanin ma'anan alkitab da ma'anan sunna. Yace fa huwa hadha alquran alazim. Alkitab shine wannan alqur'ani mai girma, kalamu rabbil alamin, maganar ubangijin halittu. Nazala bihi ruhul amin, wanda ya sabkar da shi shine ruhi amintacce, shine mala'ika Jibril alaihi salam, ala qalbi Muhammadin rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam, akan zuciyar Annabi Muhammad, tsira da amincin Allah su ƙara tabbata a gare sa. Li yakuna minal mundirin, dan shi Muhammad kin ya kasance mai gargaɗi, bilisanin arabiyyin mubin, da halshe wanda yake na balarabe, ma'ana da halshe na larabci wanda yake bayyananne, linnasi, bayyananne ga mutane, kafatan, a gaba ɗayansu.
Ko kuma an turo sai kasance mai gargaɗi da halshe na alqur'ani